To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wato kallon ra'ayoyin mutane da kuma jin ra'ayoyin mutane daga bakin titi. Da fatan an ilimanta, an amfana da abin da aka sauraro kuma aka kalla. Yanzu a daidai wannan lokaci, lokaci ne da zan gabatar da wato abokin aikin nawa. Duba da yanayin ya dan samu tsaiko wurin shigowa, amma dai yanzu cikin ikon Allah gashi a cikin wato ɗakin yaɗa shirye-shiryen mu. To Haji Yusuf Lukoro, barka da shigowa.
To Bello Yunusa, da fata an tashi lafiya. To masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri a wato daidai wannan lokaci. Muna ba da haƙuri, an ce wato jiki da jini yau da kullum kuma a wato sai Allah. Wato yanzu dai muka zo daidai gaban da wato za mu gabatar da bakonmu. Wannan kuma ba kowa ba ne illa bakon da ku saba gani lokaci ba lokaci, a wato babban shehi ko malami wanda na ɗarikan Tijjaniya, mazaunin Kuba na babban tarayya Abuja, wanda wato muna sa ran za mu tattauna wasu muhimman al'amura waɗanda wato suka shafi zamantakewan al'umma. A wannan ko ba kowa ne sai a Sheka Malam Sani a wato Kuba. Allah shiga ta malam, muna muka barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da fatan an iso lafiya.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Na'am, to a duba da cewa za mu kalli a daidai wannan gaba, wato an shigo lokaci na kaka. Misali mu a yankin mu na arewa ana maganan kaka, wato wani lokaci ne da aka zo dukkanin amfanin gona da aka wato shuka a wato mafi rinjaye wato duk sun zo gida ko kuma suna kan a zuwa gida. A duba da cewar za mu kalli akwai gaba da ake kiranta da wato fidda zakka, wanda yake cewar musamman irin waɗannan gurare da ake wannan nomar maki, wato akwai tsari wanda shari'a ya yi na in ka samu buhu kaza ga adadin abin da zaka fitar, in ka samu abu kaza ga adadin abin da zaka fitar. A so da dama zaka kalli ana magana kan ɓangaren abin da ya shafi shari'a, wani fage ne wanda yake in za mu kwashe awa nawa ne sai dai kawai tsakuro abin da wato za a tsakuro. Muna so a ɗan yi nasiha musamman ga mutanen waɗanda suka yi shuka a daidai wannan lokaci. A yakan kai ga wasu zaga suna da ƙoƙarin fitarwa, wasu kuma wato rashin yi musu nasihar jan hankali kan sa sai ga an bigi wato ba a fitar ba. Allah shiga wata malam, muna gare ka.
Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammad rasulullah. A dukkan godiya ta tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Muna godiya Allah cikin yardarsa da ikonsa da ya ba mu dama kamar da muka amsa a goron gayyata na zuwa wannan na a tattauna abin da ya shafi wannan babban ginshiki, ɗaya daga cikin ginshiƙi na musulunci shine zakka. Kowa sani, alhamdulillah rabbil alamin, ginshiƙan musulunci guda biyar ne. Na ɗaya shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko na biyu shine sallah, na uku shine zakka, na huɗu shine hajji kenan ko. La ilaha illallah, sallah, azumi, zakka, sai aikin haji. Su ne wannan five pillars of Islam, waɗanda su ne ginshiƙai na musulunci. To dukkan su inda suka zo a jere ɗin haka ake jera su. Number one dai shine la ilaha illallah, kaɗai ta Allah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, Allah ya turo shi. Wajibi ne duk musulmi iya da wannan. A bayan wannan so sai sallah. Manzon Allah ya ce as-salatu imamuddin, ma aqama faqad aqama din. Ita ce ginshiƙin addini gaba ɗaya. Ranar tashi alƙiyama abin da za a fara hisabi da shi shine sallah. Wanda ya tsaye da sallah ya tsaye da addini, wanda ya rusa sallah ya rusa addini. Na biyu shine zakka. Zakka wajibi ne kamar inda la ilaha take wajibi da sallah. Ita zakka wajibi ne ga duk wanda Allah hore abin zakka da zai zakka, to wajibi ne fitar da zakka. Abubuwan da ake fitarwa da zakka kamar haka: akwai kuɗi, in Allah baka jari wanda ya kai matsayin da zaka fitar da zakka, har in ya shekara ɗin nan, to bisa lissafi za a buga sai a fitar da zakkarsa. Wajibi ne, dole ne, ba sauƙi a cikin lamari. So da wajibi ne tunda ginshiƙi ne na addini, in ka ƙi fitarwa to ka tabbata ka rusa musulunci. Akwai kuɗi, akwai na biyu akwai noma, wanda za mu magana akan sa, wanda shi ana abun nomawa. Akwai noman rani, akwai noman damuna. Ko me akwai irin fitar da zakarsa da ake yi. To shi noman damuna kamar na da kowa sani shine aka fi sani kamar amunan ƙasar, saboda masu noman rani ba su da yawa sosai, kuma akwai sun ba a fiye kawo shi ba sosai. To wajibi ne in an ce ka haɗa abin gona ka riga ka abin ka zo ka buga lissafi, in buhu kaza nawa ka samu, in kaza nawa ka samu, in dai abu ya tabbata abinci ne, to wajibi ne a fitar masa da zakka. Saboda zakkar akwai kamar irin su gero, dawa, shinkafa, masara, To dukkan su wannan abinci ne. Ai to za a amma kamar malamai sun nuna kamar su gyaɗa ko su riɗo da kayan kuɗi, to su zakka su daban ne, ba a musu zakka. Akwai na uku, na huɗu shine zuwa aikin hajji. To wani suna guda biyar. To zakka yan uwa, dukkan yan uwa manoma yawa. Akwai na uku shine kuma dabbobi. Makiwatan Allah hore maka shanu ne, awaki ne, tumaki ne, dukkan su akwai na sabon in sun kai da raƙumai da duk da wani abin kiwatawa. To su ma sun kai wani adadi, shari'a ta tabbatar musu irin abin da za ka fitar in sun kai adadi kaza. To dukkan wani suke da mallaki wani abubuwa zakka guda uku, wajibi ne a zo a buga lissafi a fitar da haƙƙin Allah. Duk mutumin da ice lokaci ya yi ko kuma kana kai ga mallaka wannan ka kifa, to ka sani fa kamar ka yi ridda ne, kamar ka yi ridda ne, don wajibi ne. To kuma daga cikin abu ne zama wajibi, ba sunna ba ne, ba musahabi ba ne. In abu an ce farilla, to da ka ƙinsa ba kenan, ta fitar ga musulunci. Saboda wajibi ne, muna kira ga yan uwa manoma da masu kuɗi ma da kuɗin su kai da zakka, da manoma da masu kiwo, in duk a bayan nisabin nan a tambayi malami. Ko Allah yana cewa fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamuna. In kuma ku sani ba lallan karo ya za a yi? To aka rabu kallahu, ya za a yi zakka? Kuɗin nan nawa ne? Nisabi nawa ne? A masu noma nawa ne kaza? A masu kiwo nawa ne? Ba ka sani ba, ka tambaya ka sani, ka fitar da haƙƙin Allah. Muna roƙon Allah, Allah ya ba da iko wanda Allah ya ba wannan su rinka fitar da zakka, ya zama akan lokaci, akan iyakar bisa abin da Allah ya umarta, don a samu tsarkin zuciya, don a samu tabbatar zuciya, don a samu ci gaba a wannan dukiyar da aka fitarwa da zakka.
To Allah shiga ta malam, da ka zo wato wannan gaba da dai muna magana ne akan abin da ya shafi zakka, misali na kayan noma. A wato saboda yau da kullun kan sa iya gane a wannan gonan ila misali in masara ne, in aka balle ta aka tare ta, a kowanne kawai in ya zo ya kalla zai iya cewa za a iya samun buhu 20, ko kuma za a iya samun buhu 30, ko za a iya samun buhu 50, za a iya samun buhu 100. Wani zubin za ka ga din in aka zo aka casa tan abin nan da ya faɗa, sai ga akan kai ga ko da zai kasance bai kai buhu 50 ba, bai rasa ɗaya ko biyu, ko kuma wani zubin ya kai ga ya haura. To kawai kwatsam an tara wannan masara ko kuma an tara dawa, ma'ana tun a gona kenan, kawai an sa gobe za a zo a yi wannan aiki, kawai sai wuta ya zo ya cinye. Shin tunda wuta ya zo ya cinye, a kaga baka samu ko da buhu ɗaya ba, shin kuma gashi kana kallon cewa an ce maka za ka iya samun buhu kaza, a zakka ya hau kan wannan manomi ko bai hau kan shi ba tunda wuta ta riga ta cinye?
Eh, to a ƙa'ida tun da abin da kake da shi za ka yi, Allah ka wuce da ka tara, ka noma, ka ajiye, da ne za ka fitar da zakka, to kuma sai wuta ta ta cinye, to ai kaga babu abin da za ka yi zakka. Da kamar a ce ka tara ka ajiye ne, baka bayar ba, ka yi jinkiri, to sai ɓarawo zai sace wani abin zakkar, to zakka tana nan wajibi sai ka sake cirewa.
Na'am, tunda ka riga ka bugo haka ka kawo gida ma.
Tunda ka riga ka cire. Eh, so da shi ita ana so a gaggauta yin ta, kuma ka faɗa ka ce zakka ne. Amma abin da aka zo aka rasa, aka babu mutu, ai ba ma uwar bana tana ai zancen kuma a fita da zakka. So da ka inda haka ta faru, ai ba zancen kuma a ce za ka so wani abu ka ce ka fitar da zakka. Dama wannan kayan shi yasa za ka fitar da zakka. To tun da za zo wuta ta zo ta cinye, to kaga ai goma za a dora maka zakka ba, zakka ta faɗa kanka.
To akramakallahu, tambaya ta a nan shine, wasu zaka ga sun yi buhu na shinkafa ko na masara buhu ɗaya zuwa biyu. Wato abin da nake so a ƙara mana haske a nan shine, ici buhu ɗaya shi ma za a fitar mai da zakka ne tashi ta ban buhu biyu, uku, huɗu, ya ake fitar da zakkarsu?
Shi zakka komai sai aka yi nisabi. So da haka ba komai mutum da zai auna zai samu ya yi noman sa ya samu buhu ɗaya, buhu biyu, abin da ya taɓa har buhu 9, babu zakka a kansa. Sai dai kai sadaka. Sai dai kai sadaka ga
wanda ya yi wato daga buhu ɗaya har buhu 9, ko na masara ko na shinkafa, babu zakka a kan shi.
babu zakka A kansa. Yawa, sai dai kai sadaka. Amma ya kai buhu 10, to za ka shirya ɗaya. Kamar da samun kuɗi ne, na ɗan manta da adadin lissafi yanzu, kuɗin ka sai aka kusan a yanzu a inda kuɗin nan namu yake ɗan ya ɗan sauka, kuɗin ka a yanzu sai ka kusan miliyan 5 ko miliyan 6 ma da wani abu in kana juya, an sun shekara za ka fitar da zakka.
Wato sun yi wata 12.
Yawo, sun shekara guda kana juyawa. Amma dan ka ci gaba da ɗan juya 500,000 ɗinka, 200,000, miliyan 1, miliyan 2, a ƙa'idar lissafi yanzu ba su isa zakka ba.
Sai dai sadaka.
Sai dai kai sadaka, kai alkhairi, ana son wannan aiki. Eh, so da kan noma da shi sai ya kai wannan adadin buhu 10. Kuma kamar maganar da ka faɗa a ɗazu, shi in aka ta faru akwai masu ilimi. Maza Allah na ce fasa alu ala zikri in kuntum la ta'lamun. Wani kafiri zo tambayi ta manzon Allah, ya ce ya ma'aikin Allah, kun ce komai ina cin Alqur'ani, Shin yanzu alkaman nan za ta yi adadin waina nawa?
To.
Kawai zai za ta yi kwara da za ta yi ta waina a gidan manzo Allah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira mu mai waina. A kira mai waina.
To ba abota abun.
Yau ba abota abun. To ai nan mahallin abu ne kenan. Wasu an da sai an kira mai waina. Ya ce mai waina, yanzu ga alkama mudu kaza, shin alkaman nan shin za ta yi kwarar waina nawa? Ta ce ya Rasulullah, in ta yi auki za ta yi kamar kaza, in kuma ta yi auki ba za ta yi kaza. Sai ce to ka ji amsa ka. Sai ce a to ai kai na tambaya ga ce to ani ba ni mai waina ba ne. Ke da ko ta baka amsa. Sannan fasa ita ce fasa ahli zikiri ba to ma'abacin wannan abin ita ce mai waina, ita za ta ba da amsa. Amma ma faɗa na firgita mishi abu da Allah faɗa haka abin yake komai. Daga cikin irin sahabbai inda suke jin alqur'ani sun ce ko da yau akwai sabi da yake cewa inda raƙumin zai bata ita wallahi bai taɓa nema sa alqur'ani zai duba ya same shi. Amma faɗa na firgita min shai komai ina cin alqur'ani, sai dai rashin fahimta kan ba gano ba, amma komai yana ciki. Na'am.
Na'am, to duba da cewa Allah shiga ta malam, zaka kalli wato akwai manoman da suke da kyashi. A wato wani sai ya mulmula ya mulmula ya mulmula. Misali in ka sami wato buhu 10 na shinkafa ko masara ko dawa, zaka cire buhu ɗaya. To wani sai ga wannan buhu ɗayan wato sai riƙa jin kyashi, wanda yana kallon a yanzu in ka cire shekara 10 ba kila kamar masara ko shinkafa ko dawa za ga ƙasa da 10,000 suke. Amma yanzu sai ga ai sun haura 60,000, sai ya ji kawai sai ya ce gara ya sayar sai ya samu kamar 20,000 ko 30,000, sai ya bi rarraba ko 500 ko 1,000. Wannan zakan shi ta yi?
Zakka ba ta yi ba.
To.
Abin da ake so, abin da aka amfani da shi zaka bayar. Zakar mai kuɗi can shi zai zakar kuɗi, amma kan mai amfanin gona abin da ake nema ka amfanin gona da ka noma har ya tabbata ya kai zakka, abin da ake buƙata da kai kenan. Amma wani kana so ya kawo Allah wayo kenan ko aka ce ka sayar kuma sauran za ka raba da yawa. To wannan gaskiya wannan bai halatta haka ba, kuma zakka ba ta yi ba. Saboda haka duk mutum da zai haka ce sai da ce rarraba mutane kaza kaza, a bai yi ba. Amma za ka iya yi shi haɗin buhun, za ka iya fasa shi, ka iya auda mudu 10 10 10 10 ka ba mutane da yawa. Ko ba za ka santume guda ɗaya ba, amma dai ka tabbatar cikakken buhun za ka ba da.
In ya kai buhu 10 ka cire ɗaya, in ya kai buhu 20 ma ka cire guda biyu kenan.
Yawwa. To in ka ga ba za ka iya murmura ka ba mutum guda ɗaya ɗin ba, kana iya buɗa mai mudu 10 10 10 10 kai to a hanyar ƙari, amma dai ba ka sayar ka ce ka raba kuɗi ba. Eh, ya halatta ka iya fasa ka ba mai mudu 10 ne, mai mudu 5 ne ka tafi, amma kana ba musu zakka ce. Ana so ita zakka an fitar ita a ba mutane don kana ɗauka kyauta ne.
Wato da kai wannan magana yana da kyau shi kuma wanda ya anshi zakkar zai iya siyarwa ya yi amfani da kuɗin, ko kuma ya zama mai halas dole sai dai ya sarrafa shi ya ci?
Shi wanda aka ba zakka abin da ya ga dama zai iya kyautarwa, zai iya sayarwa, zai iya ci. Ala'ayya ne haƙin da Allah an riga an cire an bashi. So da tunda an bashi wannan nasa ne, kuma shi wannan haƙin Allah ne. So da tunda fitar da haƙin Allah wanda aka bashi abin da zai ga dama, in kyauta zai, in sadaukarwa zai, in ci zai, da abin da ya kamata, to ya rage gare shi shi ko.
Na'am, Alhaji Gata Malam, za mu kalli cewar shin ita wannan zakkan a wani tanajin shari'a ta yi? Misali yanzu an fi so ka samu wani makusancinka ne, ma'ana jininka mabukaci ka bashi, ko kawai in ka hango wani mabukaci a can waje za ka ɗauka ka bashi?
Ai kullum Qur'an tana nuna wa atizil qurba, kullum abin da ake so mafi kusanci. So da shi wani alkhairin tare da na kusanci to zai za ka samu shaida. So da shi makoci kullum ana so ya zama yana da inuwar kyakkyawa alaƙa da shi tsakanin makoci da maza Allah da ya daga faɗa haƙƙin makoci da makoci, sai da ta kai sabai suna kaddarawa akwai gado tsakanin makoci da makoci. So da haƙƙi da yake tsakanin makoci da makoci, gida 40 an dama, gida 40 hannun hagu, gaba haka baya haka, haka manzo Allah ya kwatanta mana. To in an tashi fitar, to an fi son a fara ba makota a zamana suna da shaida da kawai nan ce a wane ina yi, wane ina lalle wane ina ba da zakka. So da shi kuma makoci akwai mai haƙƙi biyu, akwai mai haƙƙi ɗaya, akwai mai haƙƙi biyu, akwai mai haƙƙi uku. Haƙƙi makoci mai haƙƙi ɗaya, shi da wani makocinka ne ba musulmi ba ne, ko da irin abokan zama na kirista ne ko fegan ne ko wane ne ma ake zaune, in dai makocinka ne muddin kuka haɗa dangantakar gida da shi ko gun aiki ko kasuwa, kai ko hatta da motar shiga wannan, in Allah ya haɗa ku da shi to ana so ka kyautata masa. Makoci to makoci mai haƙƙi ɗaya kenan. Akwai makoci mai haƙƙi biyu, wani zama makocinka ne, gashi makocinka ne kuma gashi addinin ku ɗaya. To wannan makotaka ta girma, to lalle ya kamata ka kyautata masa, ka rinka duba ka hadisi ma tabbata manzo Allah na cewa Babu imani ga a ce mutum kana ka ci cikin cika cikin ka, a ce makocinka ina jima, ba imani ga wannan mutum. Ka gane ko? Akwai mai haƙi, akwai makoci mai haƙi uku. Shine makocinka ne, musulmi ne, dan uwanka ne na jini. To wannan makotaka ta kai haƙi fa. To wannan ya kamata lalle a yi taimako, so da kullum Allah yana son zumunta ta ci gaba, ana son makwantaka a kyautata ta, ana so addinin nan dukkan sa akwai mu'amaloli da ake so a haɗa. Wannan makocinka ne ka kyautata tsakaninka da shi, ko da ma ba musulmi ba ne. Wannan makocinka ne na addini, ana so ka kyautata mu'amala tsakaninka da shi. Makocinka ne wannan kuma dan uwa na jini, dukkan su Allah yana so a kyautata mu'amaloli. Saboda a gaskiya abin da aka fi so, ka fara ba makocinka, ka duba gani waye mabukaci a ciki, ka samu ka bashi, dan ya zama na ka fitar da haƙƙin Allah, wanda ya ce wannan za a ji zai ji daɗin haka, kuma Allah ma zai ji daɗi akan haka.
Na'am. A to Allah shiga ta malam, za mu kalli a cewar a daidai wato wannan lokaci ana ta samun mabambantan ra'ayoyi ko kuma wasu ɗabi'u irin na wasu malamai. Sai ka ga malami ya hau mumbari ya aibata wancan malami, wannan malami ya hau mumbari ya aibata a wannan malami, kuma kowa yana tutiya da cewar shi wato yana hawa kan mumbarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne domin ya isar da wato sako. Shin dukkanin wanda ya zamanto aka tabbatar da shi a matsayin malami, ta yaya ya kamata a ce bi wajen isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Alhamdulillah, wato shi kullum wannan muna da matsala hakika almajirai ko in ce malamai akan irin wannan, wanda kuma abu ne da bai dace ba, abu ne da bai dace ba. Bambancin fahimtar nan duk gaba ɗaya, da ɗan waye da ɗan waye da ɗan waye, duk an bai wuce musahabi ba. Duk gaba ɗaya musulmi na gaba ɗaya, duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu, musulmi ne, musulmi ne, musulmi ne. Abu na biyu, ba mun yadda la ilaha illallah, mun yadda da alqur'ani, shi ne alqur'anin mu. Na mu annabi gaba ɗaya ittifaqan mun yadda annabi Muhammad shi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun yadda Makka ita ce ko mukarrama na zaja aikin haji, dukkan mun yadda da wannan. Mun zo mun yadda kan cewa Hausa salatu biyar ina ce kullum da ake yin sa a masallaci a anguwa ake yi, ko azumin nan watan mu ɗaya ne, ko zakan nan abu ɗaya ce, haji aiki ɗaya ne. To ɗan wani bambancin fahimta, kai ka fahimci wannan, ni ban fahimci wannan ba, bai kai matsayin ka rinka yin wata magana ta ɓatanci a tsakaninka da irin malami ɗan uwanka ba, ko ba haka ba? Amma ɗan adam ba da ya wuce kuskure, kuma mutum ya wani kuskure ko ya fahimci wani abu, to ya kamata ka same shi kai da shi, ka nuna masa abin nan fa kaza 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 ne, ka gyara masa, ka taimake shi. Amma ka aibata shi, shi ma zai ce aibata ka. Addinin musulunci ba tozarci a cikinsa, babu wulakanci a cikinsa, kuma babu a so a nuna wa mutum gazawarsa. In kai ƙoƙari kai ijtihadi akan neman dacewa, in ka dace kana lada 10, in baka dace ba kana lada 1. Sai da ijtihadi kai, ko ba haka ba? To saboda ka wanda ya zo ya faɗi wani abu ma kuskure ito, sai a ƙoƙari a gyara masa. Amma a zo a ce wani bai ba, a zagi wannan ko a ci mutuncin wannan, a gaskiya addinin musulunci babu irin wannan. Malamai muna kira dan Allah dan annabi, yan uwa malamai, dan Allah mu so juna mu, haɗa kanmu. Kuma mun fa wakilai ne, kamar da dan uwa faɗa, wakilai ne na manzon Allah. Tunda manzon Allah ya ce balliguni walau ayatan, ko isar da sako na ko da da kalma ɗaya na abin da ka sani, abin da manzon Allah ya ja hankalin duniya, to ya kamata ka isar da wannan saƙon, ka ba da wuri, wani yi zo isar, ka ba da wuri. Amma cewa ka ce wani ba daidai, wani ai kaza, wani kaza, wani duk abin da ya ce babu shi a musulunci a gaskiya. Babu abusing, ba wulaƙantawa, ko ba haka ba? Ita addinin ina da faɗi, kar ka ce fahimta ka ita kaɗai ita ce fahimta.
Gaskiya.
Da wanda ya faɗi fahimta sai a ce ya dogara ga Qur'ani da hadisi, kaza kaza ne, kaza kaza ne, kai ma ka fahimci haka, to a tafi ta yi mana, ka je ka yi ta yi ma in ta yi. Amma ka ce dole sai na bar fahimta ka na zo fahimta ta nake so, sai ka bi fahimta ta, in ba fahimta ta ka bi ba, ba daidai ba ne wannan. Yan uwa malamai, muna kira da Allah a zo a fahimci juna da Allah kan irin wannan. Inda mutum zai dogaro ga hadisi ko Qur'ani ne ya ce haka, Qur'ani ne ko da shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya ne, Ko hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma manzon Allah ne ko da wannan abu.
Guda ɗaya ne.
To kai baka fahimci wannan ba, karkace kuma ce da fahimta na ba daidai ba ne. Fahimta ka an tambayi Maulana Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ko akan wata aya, aka ce ya fassara, ya ce ban sani ba. Aka ce kai matsayin ka na sabon manzon Allah, kai da sani sai ne ya zo ma birgeri izu da sahibi, ya ce ban sani ba. An tambayi Imamu na Maliki kan wata abu ne, ya ce ban sani ba. Aka ce Imamu na Maliki kai, ya ce ko ce Maliki bai sani ba, bai sani ba, bai sani ba. To in ya ilimi ya kai irin wannan, sai na wafu wakiya aka tambayi sana Bakar, kaji ayar ma wafu wakiya ma shi tawo, ya ce bai sani ba.
Saboda in baka san abu ba, kar ka ce kai dole wanda ya fahimta ka ce a dole sai ya dawo taka fahimta ita zai fahimta. Ina roƙon Allah, Allah ka haɗa kanmu, Allah ka gane da mu akan irin wannan cin mutunci a musulunci. In muna ta haka ba za mu samu ci gaba. Wanda suke sha'awar su shigo musulunci suka ji a tsakanin mu ana ta faɗa irin wannan, muna to zama juna mu sai za a yi. Kwanaki a wani social media na ga wani ɗan Kaduna, wani Kirista, ina magana akan wancan ɗan high tension ɗin nan. Na zo ina ta maganganu kai ai ya kaza kaga bai dace ba, an ba da wata ƙofa har wanda ma musulmi ya zo ina magana a gane akwai wani abu na abu tsakanin
na rashin fahimta ko To Allah shiga ta malam, muna godiya da wannan gudunmawa da ka bayar, da fatan kuma al'umma wato amfana.
na fahimta ba daɗi haka.
Malam, da fatan za ku koma gida lafiya. A to masu kallon mu, duba da wato ne lokacin, kun ga tattauna da muka yi tare da wato Ashek Malam Sani Ahmad Abubakar wato a Kubwa, malami wato mazaunin babban birnin tarayya Abuja, yayin da wato muka tattauna da shi akan abin da ya fita ya shafi wato a fidda zakka, musamman na wato kayan gona, wanda a daidai wannan lokaci musamman wasu jihohi namu a nan yankin arewa, wanda a daidai wannan gaba wato amfanin gonar. Da fatan a al'umma wato amfana da wannan nasiha da malam ya wato mana a daidai wannan lokaci. To masu kallon mu, yanzu lokaci yayi da za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo wato za mu dawo a shirin wato a zagaye na biyu na sharhin jaridu. Da fatan za ku kasance tare mu, a dakace mu, muna dawa nan ba da jimawa ba.